Ina kwana biyu ni fa ba na ganin mutumina a nan gurin Garbati, wai ina yayi kuwa?
Wannan dan wahala, wannan ai dan wahala ne, matsiyaci.
Ka ce kai ma ka san halinsa. Kai dan na gan yana leƙa min gida.
Kai.
Assalamu alaikum. Mai kifi. Zo mai kifi.
Ya aka yi, ya aka yi?
Yau kana ji ba, ka san halin rayuwa. Kifi zaka ban da 15.
Wa zai baka kifi?
Kaji.
Kuɗin da nake binka na baya fa.
Kai haƙuri, ka san halin rayuwa dan Allah.
Ba zan bayar ba.
Zan zo in baka.
A ba fa zan bayar ba.
Dan Allah miki.
Kamar ya in yi haƙuri.
Ka taimaka ka ɗauko mun
Bashin nan, wannan bashin ma da ƙyar sai a wajen matar ka fa na je na karɓo bashin.
Kai haƙuri, ita ma tana bin wahala.
Yanzu ka gama mun magiya magiya, ka roƙe ni, ka roƙe ni, yanzu zan baka abin nan.
To na gode.
Sauran kuma in aka zo gaba ka hana ni.
Shikenan, ba ni malam da
Suna na Jatau, da kake son malam Jatau.
Ya haƙuri mai kifi.
To ka tsaya wannan baka mana.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na gane, amma kamar na so in gane ki sai ce a ina fa ta ce ma.
Amma ga maka cikin da mu.
Kai kuma kai da wa?
Na je gun mai kifin nan zai ban kifi, ga abokan su ya ɗana suke a cikin unguwa akan zai ban kifin 15, kuma duk laifin ki ne ma ai. Ga shi ba ki san yin abinci akan lokaci, ba san me saka ba to. Kin gani to me amfani hakan da ke yi? Kin gani? Me yasa to ki haka dan Allah?
To ni kuma yanzu me ya laifi na?
Ga ma kifin ma to yanzu haka na so kifin kai. Ga ma kifin yanzu kai, subhanallah ya faɗi. Kin gani ai.
Allah ya kyauta.
Kika ce Allah shi kara, za ki gani a abinci ki na daren yau gaskiya kwan.
In dai wannan ne ai an saba.
To shi ke haji kace ko? Kai, wa kake wa dariya? Daren da kake mun zan saki matar ta gaba ki dan mata saki uku tal, shikenan kai ka ta auren nata.
Sake dan aure ta, daman wannan kai ya shafa, ni daman na musu tun da daman san da nake tun kanka aure ta wallahi.